لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُم بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَّحِيمٌ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna muku barka da kasancewa tare da mu a wannan lokaci a cikin wannan gidan TV mai suna Wisal Hausa, a wannan fili mai suna Dausayin Sunna. A filin da ya gabata mun ji mecece sunna, menene ainihin mahimmancin zaɓen shi kanshi wannan maudu'i da ke da alaƙa da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma mun ji falaloli na ainihin wannan ilimi da aiki da sunnan manzon Allah, kuma muka ji har wa yau falalolin ainihin mutane wanda suke aiki da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baƙinmu na yau su ne Malam Ahmad daga hannun dama na, wanda ke ainihin mataki na digiri na biyu a tsangayan hadisi a cikin jami'an musulunci da ke Madina. Malam Ahmad, assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baƙonmu na biyu shine Malam Nasir Imam, shi ma ɗaya ne daga cikin wanda suka ainihin ƙara karatu a tsangayan hadisi a cikin jami'an musulunci da ke Madina. Malam Nasiru, assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna tare da ku a wannan shiri wanda a yau za mu je ainihin shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya kare shi daga kurakurai irin wanda sauran mutane suke fadawa, ko kuma daidai yake da sauran mutane. Amma da farko zan fara da ainihin Malam Ahmad mu ji wannan bayanan. Yanzu idan mai tambaya zai tambaya, shin manzon Allah daidai yake da sauran gama garin mutane, ko yana da wani bambanci kasancewar shi manzo wanda Allah subhanahu wata'ala ya turo zuwa ga mutane?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mayaka jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda malam ya tambaya, shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaya yake da sauran mutane? Ma'ana kamar yadda sauran mutane suke iya aikata ayyuka na zunubai, shin shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake? To bayani akan wannan tambaya shine, kamar yadda muka sani, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wata'ala ya kare shi daga fadawa cikin ayyuka na zunubai, musamman manya-manyan zunubai wanda ake kira da alkaba'ir. Kamar yadda aya ta zo a cikin Alkur'ani mai girma cikin suratul Najm, Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah subhanahu wata'ala yake cewa manzon sallam ma yantiqu anil hawa, baya magana a bisa san rai. Ma'ana duk maganar da zai yi, in huwa illa wahyun yuha, wahayi ne daga Allah subhanahu wata'ala aka so kan mai. Saboda haka maganganun shi da yake yi yana yin su ne a bisa wahayi, ba wai sarran shi yake faɗi ba. Kaga kuma idan aka ce wahayi, ba maganan kuskure a ciki ko kuma maganan kauce ma hanya. Wannan aya ta nuna mana cewa manzon sallam an kare shi daga faɗawa cikin kuskure ko kuma cikin wato zunubai. Daga cikin dalilai da suke ƙara tabbatar mana da kasantuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma'asumi ne, faɗin Allah subhanahu wata'ala walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil cikin suratul Haqqa. Allah ya ce da a ce Manzon sallam zai ƙirƙiri wasu maganganu daga wurin shi, ya jingina su zuwa ga Allah subhanahu wataala, Ubangiji subhanahu wataala ya ce to da mun wato yi mai wani irin kamu, kamu mai tsanani. Thumma laqata'na minhu alwatin thumma minkum min ahadin anhu hajizin. Ma'ana a taƙaice wannan ayoyi suna nuna mana cewa maganganun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake zuwa da su ba daga wurin shi suke ba, shi ma daga wurin Allah subhanahu wata'ala suke, wahayi ne Allah yake mai.
Na'am. Masha Allah.
Kaga shi ma wannan yana nuna mana cewa manzon sallam ma'asumi ne, maganganun sa yana yin su ne bisa umarni daga Allah subhanahu wata'ala, musamman abin da ya shafi wato ɓangaren isar da saƙo na shari'a.
Mm. Mm. Na'am.
Amma abin da ya shafi wato al'amura na yau da kullum rayuwar duniya, to manzon sallam shi ma ɗan adam ne kamar sauran mutane.
Mm. Na'am.
Domin haka ya taɓa faruwa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana manzon Allah ya zo wucewa sai ya tarar da mutane suna yin kilili a bishiyoyinsu na dabino a garin Madina. Ma'ana suna haɗa aure kamar yadda ake cewa aure tsakanin bishiyoyin dabino saboda su fitar da abin nan ‘ya'ya masu kyau.
Na'am.
Sai ya tambaye su me yasa suke yi, suka ce ai gashi gashi suna yin wannan kililin ne saboda a samu wato sakamako mai kyau na 'ya'yan dabino.
Na'am.
Sai ce musu ai su tawakkali ga Allah, ba sai sun yi wannan ba. Da suka bari sai aka samu matsala.
Mm.
Da 'ya'yan dabinon suka tashi yin tsiro sai suka fitar da 'ya'ya marasa kyau waɗanda ba za a iya amfana da su ba.
Mm. Mm. Na'am.
Da aka je aka faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce antum adraku a'lam bi shu'uni dunyakum, ya ce ku kuka fi sanin harkokinku na duniya na yau da kullum, saboda haka ku je ku yi yadda kuka saba.
Mm. Mm.
To kaga wannan ya nuna mana cewa kenan a harkokin duniya na yau da kullum ta iya wa manzon sallam ya iya faɗin wani abu wanda misali ba shi ba ne ya kamata, ko kuma abin da ba shi ba ne mafi abin nan soyuwa, kamar yadda ya faru a wannan kissar ta kililin dabino, tunda ba aikin shi ba ne, ba ɓangaren shi ba ne, sai ya abin nan sai ya samu, sai aka samu wato akasi.
Na'am. Mm. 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 Na'am.
Amma abin da ya shafi wahayi na shari'a na isar da saƙon Allah subhanahu wataala, to wannan babu maganan kuskure a ciki, babu maganan kauce ma hanya.
Mm. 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 Masha Allah.
Sannan yana daga cikin fuskokin kasantuwar manzon Allah sallallahu ma'asumi shine Allah subhanahu wataala ya kare shi daga fadawa cikin kafirci da shirka.
Na'am.
Babu yadda za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fada cikin ayyuka na shirka ko na kafirci.
Na'am.
Daga cikin dalilan da suke tabbatar mana da haka shine kissar wato tsaga ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi tun yana yaro, lokacin da ake renon shi a wurin Halimatu Sa'adiyya.
Na'am.
Lokacin da wata rana suka fita bayan gari da yara, sai mala'iku suka zo suka kwantar da shi, suka tsaga ƙirjin shi, suka fitar da rabon shi ɗan daga cikin zuciyar shi, aka wanke aka sake ɗinkewa, wanda hadisi ne ingantacce, al-Imam Muslim ya rawaito shi a cikin littafinsa.
Na'am. Mm. Na'am.
To kaga wannan hadisi shi ma yana nuna mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tsarkake shi daga fadawa cikin kafirci ko shirka. Saboda haka shedan ba shi da dama wato yi nasara akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Malam, Allah ya saka da alheri.
Na'am.
A yanzu ma Nasiru, tunda mun ji cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abubuwan da suke tahowa daga wurin shi wahayi ne daga Allah. So ta ya za a yi ainihin mutum ya girmama waɗannan abubuwa da suke tahowa daga wurin ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda ya malam ya mana bayanin cewa wahayi ne daga Allah, kaga kenan kamar ya kamata a ce an girmama.
Haka, bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
Kamar yadda ya gabata, Malam ya tabbatar mana da kasancewar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tsararriya ce ita. Ta samu kariya da isma daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan ya kamata mu'amalance ta mu waɗanda wannan sunnar ta iso zuwa gare mu?
Mm.
Hanyar da ya kamata mu'amalance ta shine ta hanyar girmama sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da farko, kafin mu ji menene dalilan da suke nuna wajabcin girmama sunna, ya kamata mu san me ake nufi da girmama sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Na'am.
Girmama sunna shine miƙa wuya da kuma karkata da karɓar duk abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Ma'ana, duk abin da aka ce maka wannan ya tabbata daga manzon Allah, ka miƙa wuya, ka yarda, Sannan kuma ka karɓe shi hannu biyu ba tare da wata shakka ba ko inkari a kai. Wannan shine ake nufi da girmama sunna, domin duk abin da kake girmamawa, wannan shine abin da ya kamata ka bashi, saboda girmamawa yana nuna yadda da shi da karɓan shi da kuma yin aiki da shi ba tare da shakka ba. Saɓanin wannan yana nuna nau'i na rashin girmamawa a kai. Shi yasa kenan girmamawar ta ƙunshi abubuwa muhimmai guda uku. Abu na farko shine kada mutum ya zamanto yana cin karo da wani abu da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A ce maka manzon Allah ya ce kaza, ka ce wane ya ce kaza. A ce maka manzon Allah ya ce kaza, ka ce to ai kuma zamani ya zo da kaza. To wannan alama ce ta rashin girmamawa da rashin mutuntawa ga sunnar Manzon Allah.
Subhanallah.
Abu na biyu da yake nuna girmamawa shine kada mutum ya tuhumci wani dalili daga cikin dalilai na shari'ar da manzon Allah ya zo da shi.
Na'am.
Ya rinka ganin wannan kaman bai dace ba, ya rinka ganin wannan yanayin kaman gashi dai ya zo a shari'ar manzon Allah, amma kuma ai an wuce wannan yanayin. Ya rinka ganin wannan abin da manzon Allah ya zo da shi wani abu ne wanda ya dace da wasu zamaninnika da suka wuce a baya. Wannan alama ce ta rashin girmamawa. Ko kuma ya rinka ganin abin shi a hankalin shi bai ga abin bai kaman bai dace ba, bayan hankalin nashi ne yake da matsala. Duk abin da manzon Allah ya zo da shi abu ne wanda ya dace da hankali, wanda kuma ya dace da kowane irin zamani da kowane yanayi.
Na'am.
Wataƙila matsala a cikin ƙwaƙwalwar mutum ne shi da yake ma shari'ar ko sunnar wannan kallon, kamar yadda mai waƙa yake cewa wa kam min a'ibin qawlan sahihan wa afatuhu min alfahmi saqimi. Da yawa za ka samu mutum yana aibanta kyakkyawar magana mai kyau, amma matsalar da ta haifar mai da aibanta wannan maganar shine mummunar fahimta, ƙwaƙwalwar shi tana da matsala. Abu na uku daga cikin abubuwan da suke nuna girmama sunnar Manzon Allah shine kada mutum ya samu wani abu wanda zai aikata ya saba ma sunnar Manzon Allah. Kada mutum ya saba ma sunna, ya yarda ya karɓa kuma ya tabbatar da haka, amma yana ji yana gani ya rinka aiki da saɓanin sunnar Manzon Allah. Wannan alama ce ta rashin girmamawa da rashin mutuntawa. Don haka waɗannan su ne ake nufi da girmama sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan muka koma ta ɓangaren dalilai, hujjoji waɗanda suke nuna wajibi ne a girmama sunna ɗin, faɗin Allah Maɗaukakin sarki ayar suratun Nisa, Allah yana cewa fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait wa yusallimu taslima. Allah ya rantsi da zatin shi cewa la yu'minuna, mutane ba za su taɓa zamantowa masu imani ba. Anan an kora imani. Yanzu mutum zai saurara ya ji ba abin da zai biyo baya. Idan ya cika waɗannan ƙa'ida zai shiga cikin masu imani, idan bai cika ba an kore mai imani, cewa la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Abu na farko Allah ya ce har sai sun sa ka ka zama mai hukunci akan duk abin da yake faruwa tsakaninsu. Ma'ana duk abin da ya faru a zo wurin manzon Allah ya zama alƙali da zai warware wannan matsala a rayuwar shi kenan. Lokacin da babu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Imamu Malik da Imamu Hakim da ya gabata a baya nuna mana me manzon Allah ya bar mana, shine sai a koma zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam idan babu manzon Allah kenan. Da haka kenan mutane ba za su zama masu imani ba har sai sun kasance manzon Allah shine mai hukunci a tsakaninsu, in ma dai a lokacin rayuwar shi ko kuma komawa zuwa ga sunnar shi.
Na'am.
Sannan abu na biyu, kada su ji suna da damuwa dangane da hukuncin da manzon Allah ya yi. Dan ya ce kaza za a yi akan wannan, shi kenan, kada ka ji damuwa a cikin zuciyarka. Haka kuma idan aka zo ana neman hukunci kaza ya faru, aka ce ga abin da sunnar Manzon Allah ta tabbatar, kada ka ji wata damuwa ko da ya saba ma ra'ayinka.
Ra'ayin mutum, na'am.
Haka kuma abu na uku Allah ya ce wa yusallimu taslima, su miƙa wuya miƙawa. Ana ko da ka zo wurin sunnar an yi maka hukunci da ita, ko da baka ji wata damuwa ba, sannan kuma baka sai ka zo a ƙarshe baka miƙa wuya miƙawa ba dangane da wannan, shi ma dai yana nan a matsayin la yu'minu.
Kenan sai an cika wa'annan abubuwan guda uku da Allah maɗaukakin sarki ya bamu. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya faɗa mana a cikin suratun Nur cewa inna ma kana qaulal mu'minin idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Faɗar muminai su duk lokacin da aka kira su zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah domin su yi hukunci a tsakanin muminai, in aka ce ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon Allah ya ce, kai tsaye su suna karɓa ne, suna cewa sami'na wa ata'na, mun ji mun yi da'a. Ba a ce mai ga sunnar manzon Allah ya ce to ai kuma kaza, to ai kuma da an yi kaza, to da kaza, wannan baya cikin sifa ta muminai. Wajibi ne su muminai suna girmama sunna, suna cewa sami'na wa ata'na, mun ji kuma mun yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da hukuncin shi. Haka kuma Allah madaukakin sarki yana cewa wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Baya kamata ga mumini namiji ko mumina mace idan Allah da manzon shi suka hukunta wani al'amari, aka tabbatar musu ga dalili daga Allah ko sunnar manzon Allah, bai kamata a ce mumini ko mumini suna da zaɓi a cikin al'amarinsu ba, cewa suna da wani abu wanda suke ganin su ga abin da ya kamata su yi. Dole su miƙa wuya, su yarda, su zamanto sun ba da girma ga sunnar manzon Allah, sun ba da girma ga hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu rufe da hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa da'uni ma taraktukum fa innama ahlaka man kana qablakum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim fa idza nahaytukum an shay'in fajtanibuhu wa idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ku rabu da ni abinda na barku, bana son bincike da kwakulo abin da yake baya cikin abubuwan da na karantar da ku, don haka ku tsaya a iyakan abin da na tsayar da ku a kai. Domin abin da ya halakar da al'ummomin da suka gabata, Yahudawa da Nasara, shine yawan tambayoyin da suke ma annabawansu da kuma sabawa, su yi tambaya menene kaza menene kaza, kuma su ki aikatawa din. Wannan shi ya halakar da su. Sai manzon Allah ya ce in na hane ku daga abu to ku nisanci wannan abin da na hane ku da shi. Kenan girmama sunna kenan. In na umarce ku kuma ku aikata wannan abin iyakar iyawarku, girmama sunna kenan. Ya ce a bari a bari, ya ce a yi a yi. Wannan duka yana daga cikin dalilai da suke nuna wajabcin girmama sunna akan kowane musulmi, kamar yadda wa'annan kaɗan daga cikin ayoyin Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah masu yawan gaske suke yi ishara a kan shi.
Masu sauraronmu, kun ji dai bayanan da malam ke yi, kuma bayan ƙaramin lokaci za mu dawo zuwa gare ku domin mu kammala wannan shiri.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka je kafin mu tafi wannan takaitaccen hutu, an yi mana bayani akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya irin kurakuran da sauran gama garin mutane suke yi. Allah ya tsare shi, kuma abubuwan da yake faɗa abubuwa ne da aka yi mai wahayi domin ya isar zuwa ga al'ummarsa. Hakan ya sa bin sunnansa da bin karantarwansa ya zama wani abu ne na wajibi, kamar yadda malamai suka yi mana bayani. Yanzu mai kallonmu zai so ya ji akarmakalla, Ta ya za a yi mutum ya girmama sunna? Tunda Malam Nasir ya yi bayani ya ce girmama sunna dai wajibi ne. To ya za a yi ni yanzu ina so in girmama sunna, ya za a in girmama sunna?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
To kuma yadda muka sani dai, da farko shi girmama sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam girmama shi kanshi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam girmama Allah ne.
Masha Allah.
Saboda haka kaɗan daga cikin hanyoyin da za mu iya bi wurin nuna girmama sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wato girmama duk wani abin da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta girmama shi. Misali, ya zo a hadisai da dama na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon sallallahu yana girmama al'amarin sahabbansa. To kaga wannan wasu bayan Allah ne da manzon sallallahu da kanshi ya girmama su, hadisai sun tabbatar da haka. To yana daga cikin girmama sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai ma ka riƙa girmama waɗannan bayan Allah, ka riƙa fanin alkhairi game da su. Mutum ya kauce ma ambatansu da wasu abubuwa da ba su dace ba, ya kauce ma cin dunduniyarsu ko abin da ya kama da zagin su ko kuma zagin nasu ma, wal iyazu billahi.
Subhanallah.
To kaga wannan yana daga cikin girmama sunna, mutum ya girmama wani abu da sunna ta girmama shi, ko kuma mu ce mutum ya girmama duk abin da sunna ta girmama shi ta bashi muhimmanci.
Ma'ana kenan malam, kamar in mutum yanzu yana girmama mahaifin shi, ya kamata ya girmama abokan mahaifin shi kenan.
Kwarai da gaske sosai ko yana daga cikin ma biyayya ga mahaifa, kamar yadda ya zo a hadisi, bayan sun rasu mutum ya riƙa girmama abokanansu. To haka zalika shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗannan sahabbai su ne abokanan shi, su ne ya rayu da su. Wasu daga cikin su surukan shi ne, kamar irin su Abubakar Siddiq da su Uthman ibn Affan, duk surukan manzon Allah ne, irin su Umar.
Na'am. Na'am.
To kaga yana daga cikin girmama manzon Allah girmama waɗannan bayan Allah. Yawa, kuma su ne suka gwagwarmaya wurin isar mana da wannan addini.
Ƙwarai da gaske. Masha Allah.
Sannan daga cikin hanyoyin girmama sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wato ƙoƙarin bin ita wannan sunnar da yin koyi da ita a dukkan al'amuran mutum na yau da musamman abin da ya shafi ibada.
Na'am. Na'am.
Domin kamar yadda muka sani, yana daga cikin sharaɗin karɓan kowace ibada ya zama mutum ya yi ta a bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowace ibada tana da sharaɗi guda biyu. Na farko shine ikhlasi, ya zama mutum ya yi ta don Allah.
Na'am.
Sannan sharaɗi na biyu, dole ya zama ya yi ta a bisa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala yake cewa huwa allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wani daga cikin malamai magabata, Sufyan Thauri, Al-Fudail ibn Iyad, yake cewa al'amal la yuqbal hatta yakuna khalisan sawaba. Yake cewa aiki ba zai kasance wato kyakkyawa ba, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ambata a cikin wannan aya, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yake cewa aiki ba zai zama kyakkyawa ba sai ya zama khalis kuma ya zama sawab. Aka tambaye shi me ma'anan khalis kuma menene ma'anan sawab, yace al khalis ma kana lillah was sawab ma kana ala sunna.
Masha Allah. Mm.
Saboda haka yake cewa aiki ba zai zama karɓaɓɓe sai ya zama khalis kuma ya zama sawab.
Mm.
Ma'ana ya zama an yi shi don Allah kuma an yi shi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Saboda haka wani yana daga cikin fuskokin girmama sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yin aiki a bisa karantarwar shi.
Mm.
Sannan yana daga cikin hanyoyin girmama sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karantar da ita kanta sunnar da ya haɗa ta.
Na'am. Na'am.
Domin manzon sallallahu ya yi umarni da yin haka, kamar yadda ya zo a cikin hadithin da al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi, manzon sallallahu yana cewa ballighu anni walau aya, ku isar daga gare ni ko da gwargwadon aya ɗaya ce.
Na'am.
To kaga wannan kira ne daga manzon sallam zuwa ga al'umman shi akan su ringa isar da sunnar shi. Saboda haka yana daga cikin girmama sunna ya zama mutum yana yaɗa ta, yana karantar da mutane sunna, musamman idan ya zama shi ma masanin sunnar ne.
Mm. Gaskiya ne.
Yawwa, sannan yana daga cikin girmama sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato kula da matsayin wato ahli sunna, ma'ana masu riko da wannan sunnar.
Mm. Mm.
Mutum ya zama yana girmama su, yana daraja su, kuma yana ƙaunar su.
Na'am.
Kamar yadda al-Imam Sufyan Thauri yake cewa idan ka ji labarin wani mutum a yammacin duniya ko kuma ka ji labarin wani mutum a gabashin duniya cewa ahli sunna ne, ya ce to ka mishi addu'a kuma ka aika mai da sallama ko da bai san ka ba.
Mm. Mm. Mm.
Saboda irin wato ƙauna da ya kamata a ce an samu tsakanin ahli sunna, ma'abota sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
So yanzu malam, yanzu tambayan da za ta faɗo ita ce, ko akwai wasu misalai da za ka ba misali na magabata wanda suka girmama sunna kuma suka yi aiki da ita?
A cikin magabata?
Kwarai da gaske.
Na'am.
Kamar yadda muka sani dai, farkon magabata, idan aka ce magabata a wannan al'umma, kai tsaye mutane na farko da su fara zuwa a kwakwalenmu su ne sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin su ne ɗibin fara na wani al'umma, su ne suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To yana daga cikin misalai na girmama sunna da manzon Allah da wato sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi shine in muka ɗauki misalin hijira da suka yi daga Makka zuwa Madina.
Na'am.
Mutane ne da suna zaune a garin su, lokaci ɗaya aka umarce su da su ƙaura, su hijira daga wannan garin zuwa wani gari wanda ba nasu ba, ba su saba zama a cikin shi ba. Amma haka saboda girmama sunnar manzon Allah sallam da kuma umarnin shi, haka suka wato yanke duk wani jin daɗi da suke ciki, suka bar duk wasu dukiyoyi da suka mallaka, suka yi hijira zuwa garin Madina domin yin biyayya da kuma girmama sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Akarmakalla, ko akwai wasu misalai haka da kake da su kai ma kan magabata dangane da sunna?
Na'am, kamar yadda Malam Ahmad ya yi bayani, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun nuna misali ne wanda yake na ban mamaki a wannan babu.
Na'am.
Abin da ya shafi hijira, in kana karanta tarihin sahabban manzon Allah lokacin da ya yi umarni da hijira, sun nuna girmama sunnar manzon Allah ta wannan ɓangaren, ma'ana yin biyayya ga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin hanyoyin girmama sunna.
Na'am.
To idan ka karanta rayuwarsu gaba ɗaya zaka ga ta gina akan wannan biyayya ta kai tsaye.
Na'am.
Idan ka dubi lokacin da aka haramta shan giya, garin Madina gaba ɗaya sai da hanyoyin shi ya jiƙe da saboda giyar da ake ta zubar da ita. Anas dan Malik yana ba da labarin cewa na kasance ni ne mai shayar da mutane a gidan Abu Talha a Madina. Sai ga shela, muna jiyo shela daga waje, mai shelan manzon Allah yana shela cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya haramta shan giya.
Masha Allah.
Ya ce nan take sai Abu Talha ya ce ya ɗauki wa'annan tulunan da gonan giya gaba ɗaya a zubar da su, da wanda suke hannunsu da wanda suke ajiye duka aka rinka kifar da su, saboda umarnin manzon Allah ya zo.
Masha Allah.
Haka lokacin da aka haramta, lokacin yaƙin Khaibar da aka haramta cin naman jaki, nama na kan wuta ana dafawa, gab yake da a fara ci, ana cikin yunwa da wahala.
Masha Allah.
Amma mai shela na yin shela cewa inna Allah wa rasulahu yanhayanikum an luhumil humuril ahaliya, Allah da manzon shi sun hana ku cin naman jakin gida. Sai gashi mai ruwaya yana cewa fa ukfi atil quduru bima fiha, sai aka rinka kifar da tukwanen da duk abin da yake ciki na naman kai tsaye.
Allah.
Ba a ce bari a cinye wannan ko bari ya ƙarasa ko bari gashi a yi haka ba, saboda aiki da sunna sai suka zubar da shi nan take.
Saboda aiki da sunna sai suka zubar kawai lokaci ɗaya. Masha Allah.
Daga cikin abin da yake nuna misali na magabata akan girmama sunnar manzon Allah shine tsanantawa da suke yi da kausasawa ga duk wanda ya saba ma sunna, kowaye, ba sani ba sabo idan mutum ya yi mu'araza da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah.
Imamu Muslim ya rawaito hadisi a cikin sahihin shi daga Salim ɗan Abdullahi, yana rawaitowa daga mahaifin shi Abdullahi ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma, yake cewa wata rana Abdullahi ɗan Umar yana ba da hadisin manzon Allah cewa manzon Allah ya ce kada ku rinka hana matayenku zuwa masallaci in sun nemi izininku.
Na'am.
Sai Bilal ɗan Abdullahi ɗan Umar yake cewa wallahi lanamna'ahunna, yake cewa wallahi za mu hana su. Ma'ana yanzu ga halin da ake ciki, ga yanayi ya canza wancan zamanin, yanzu mu ai za mu hana su saboda mata sun canza. Salim yake cewa sai Abdullahi ɗan Umar ran shi ya ɓaci, ya ce sai ya zage shi zagin da ban taɓa jin Abdullahi ɗan Umar ya yi ma wani irin wannan ba.
La hawla.
Saboda me? Saboda an taɓa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Masha Allah.
Haka idan ka duba kissar da Imam Al-Bukhari da Muslim duka sun rawaito kissar daga Abi Qatada.
Akarmakalla, lokaci ya abin nan yana mana abin nan, saboda haka ina ganin za mu haƙuran mu taƙaita a nan, musamman saboda shi wannan fili fili ne wanda ke maimaituwa.
So
Insha Allah in mun samu lokaci nan gaba ainihin ma ci gaba da bayani akan wannan ainihin labari mai daɗi mai kuma ainihin daɗin saurare akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ni mai gabatarwa Abdulmajid Muhammad Umar, Da ainihin a madadin abokan aikina, ina muku sallama. A nan muka zo ƙarshen wannan shiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.